Mutum-mutumin inji a ko'ina, mota mai sarrafa kanta tana tafiya a kan titi. Fasahohin zamani sun shiga ɓangarori daban-daban na rayuwa da na aiki, sun haɗa duniya a zahiri da ta yanar gizo. A cikin shirinmu na Kwaɗon Baka na yau, muna birnin Chongqing na ƙasar Sin nan da shekaru 20.
Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Kwaɗon Baka. Sunana Fa'iza Muhammad Mustapha. Shin yaya rayuwa za ta kasance a shekaru 20 masu zuwa? Ko za ku iya hasashe? Fasaha ta sauya mana rayuwa, kuma a nan gaba kaɗan fasahohin zamani za su shiga lungu da saƙo na rayuwarmu tare da sauya duniya. A yau mun zo birnin Chongqing na ƙasar Sin, kuma nan ba da jimawa ba zan shiga wani zamani na yadda rayuwa za ta kasance shekaru 20 masu zuwa, wataƙila ma shekaru 10 ne masu zuwa. To ko yaya rayuwa za ta kasance a wannan lokaci?
Lambun shan iska na Lijiya da ke birnin Chongqing na ƙasar Sin yana amfani da fasahohin AI da na tattara manyan bayanai da fasahar bidiyon komai da ruwanka da sauransu, inda ke kunshe da rayuwa da aiki da halittu. Bari mu kewaya wata duniyar da ƙila ba ku taɓa ganin irinta ba.
小爱同学，
我在。
早上好。 Yanzu ƙarfe 8 na safiya, don haka rana mai fasaha ta fara. Gashi umarnin da na bayar ya sa labule ya buɗe, fitilu kuma sun kunnu. Kuma idan akwai tsohuwa ko tsoho a gida, wannan na'ura bata ji motsinsu ba na tsawon lokaci, sai ta aike da saƙo ga iyalansu. Wannan hanya na iya adana bayananmu na motsa jiki na yau da kullum, sannan da sa ido kan yanayin yadda muke motsa jiki a kullum. Wannan feshin ruwa kuma na iya gane motsin mutum, sannan ya fesa ruwa daidai da yanayin zafin jikin mutum domin sauƙaƙa masa jin zafi. Ga wani mutum-mutumin inji ana amfani da shi wajen wasan Tai Chi Chuan. Don haka ina so in gwada, bari in je. 你好，我可以试一下吗？我谢谢。 Ina jin kamar ina wasan tai chi da gaske, amma ina jin tsoro. Na gaji, akwai wahala. Na motsa jiki, na gaji, na yi gumi sosai, ina buƙatar in sha ruwa. Mutum-mutumin inji zai bani ruwa domin ƙara min kuzari. Wow. Na samu kuzari, yanzu zan ci gaba da tafiya. Bayan motsa jiki ina jin yunwa, kuma a wannan ɗakin dafa abinci na'ura za ta gabatar ma mutum matakan dafa abinci daidai da yanayin lafiyar mutum. Tunda a yau ina Chongqing, zan dafa taliya irin ta Chongqing da ake kira da Chongqing Xiaomian. Sai mu fara. To, soy sauce 2 ml, lajiyau teaspoon guda, akwai kuma magin ɗano, akwai kuma lawashi cokali 2. Shikenan. Gashi nan dai ɗakin dafa abinci mai fasaha ya biya mana buƙatunmu na abinci wanda zai kiyaye mana lafiya. Ga wata 'yar ƙaramar bas mai kyan gani kuma mara matuƙi ta riga ta iso. Mota mara matuƙi ta kawo mana sauƙi matuƙa.
Wannan ɗakin taro ne mai ƙunshe da fasaha ta zamani. A wannan ɗakin taro ba a buƙatar mai rubutu, kamar a ce sakatare mai ɗaukan bayanan abubuwan da aka tattauna, ba a buƙatar fefa, ba a buƙatar biro. Wannan na'ura na naɗar dukkan abin da aka tattauna a wajen taron. Visiting Chongqing for the first time. So, what is your question? Do you have any question?
Na'urorin zamani suna iya fassara takardun taro kai tsaye daga Sinanci zuwa harsunan waje sama da 80, kuma suna iya fahimtar kalmomin Sinanci sama da kaso 97 da kalmomin harsunan waje sama da kaso 95. Tsarin fassarar zai samar da rubutattun takardu da muhimman ayyukan da za a yi kai tsaye bayan taro bisa fahimtarsa.
小宝你好。
小宝来了。
Yayin da nake hutu a lokacin aiki, mutum-mutumin inji ya kawo mini kofi mai zafi domin ƙara min kuzari. Bayan aiki sai mu shaƙata. A wannan wurin ina iya shiga sassan duniya daban-daban in sha kallo.
Ko shakka babu, fasahohin zamani za su haɗa duniya a zahiri da ta yanar gizo a nan gaba. Muna iya jin daɗin duniyar yanar gizo ba tare da barin gida ba, ko kuma mu ƙirƙiro wata sabuwar duniya.
Wannan shahararren zane ne a nan ƙasar Sin da ake kira da Qingming Shanghe Tuo. Wannan zane yana bayyana mana yadda rayuwar Sinawa ta kasance shekaru 800 da suka gabata. A yanzu haka an yi amfani ne da fasahohin zamani wajen bayyana mana wannan zane. Kamar yadda kuke gani, tamkar ina cikin wannan zane ne ina tafiya a cikin kogi. Yau na shafe tsawon rana ina aiki, na gaji sosai. Yanzu ina so in kalli wani fim da nake so, amma kafin sannan zan buƙaci mutum-mutumin injina ya haɗa min wani shayi mai zafi in sha. Wannan shine mutum-mutumin inji ɗaya irinsa a duniya mai hannaye biyu da ke iya sarrafa hannayen ta ɓangarori daban-daban. Shayina ya kammala. A nan wannan rana mai cike da fasahohin zamani ke zuwa ƙarshe. Amma abin da kuka gani a cikin wannan shirin so mun taɓa ne kaɗai. Fasahohin zamani na taka muhimmiyar rawa a dukkan ɓangarorin rayuwarmu da ma ayyukanmu, ciki har da kiwon lafiya, da motsa jiki, da koyarwa, da sauransu. Wannan ita ce rana mai ƙayatarwa da ke cike da fasahohin zamani. To masu kallo, a nan za mu ja labulen shirin Kwaɗon Baka na yau. Idan na tashi gobe da safe zan koma shekarar 2023. Don haka sai mun haɗu da ku. 小爱同学，
我在。
不要睡觉了。
养足精神才能好好生活，天天向上。